Shin me yasa gwamnonin Najeriya ke tururuwar neman zuwa majalisar dattawa da zaran sun kammala mulki? Tarihi ya nuna cewa tun bayan da Najeriya ta koma turbar demokradiyya a 1999 zuwa 2023, sama da tsoffin gwamnoni 33 suka koma majalisar dattawa bayan da suka sauka daga mulki, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Zai Koko suka nuna. Majalisa ta takwas akwai tsoffin gwamnoni kamar Rabi'u Musa Kwankwaso da Bukola Saraki, yayin da majalisa ta tara ta kafa tarihi da tsoffin gwamnoni 16, ciki har da Kashim Shettima da Ɗanjuma Goje. A yanzu ma majalisa ta 10 na ɗauke da tsoffin gwamnoni 13, ciki har da Aminu Waziri Tambuwal, Abdulaziz Yari da Godswill Akpabio, wanda yanzu ke shugabantar majalisar. Rahotanni kuma sun nuna cewa yanzu haka jam'iyyar APC ta sake bai wasu gwamnoni tikitin takarar sanata kafin shekarar 2027, ciki har da Ahmadu Umaru Fintiri da Muhammadu Inuwa Yahaya. Amma fa duk da haka akwai wasu gwamnoni irin su Babagana Umara Zulum da suka ce ba za su tsaya takarar kujerar sanata ba. Sai dai masana siyasa kamar Dr. Faruk Bibi Faruk na ganin wasu daga cikin tsoffin gwamnonin na komawa majalisa ne domin samun kariya daga bincike, musamman daga EFCC, bayan sauka daga mulki. Masanin ya kuma ce abin damuwan shine yadda wasu daga cikinsu ba sa yin abin a zo a gani a majalisa, sai dai zama 'yan amshin shata ga ɓangaren zantarwa ba tare da matsa musu lamba ba. Wace ƙoƙarin gwamnoninku da suka koma majalisar dattawa ke yi don kare muradunku?
DW Hausa, Hausa, Hausa.